Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umma maza da mata. Duk wanda bai mana subscribe ba, ya daure ya mana subscribe a cikin wannan channel na, wato GMD Global Link. A yau ne wato muna matuƙar alfahari sosai da bankin Zenith Bank wanda yake birnin Kano, ko kuma in ce jihar Kano. A gaskiya, alhamdulillahi, sun nuna mana a irin muna mu gare su, wanda duk inda aka ce maka an taɓa maganar ilimi a ƙasa, to gaskiya ya kamata duk inda kake ya kamata ka nuna ƙoƙarinka kuma ka nuna farin cikinka akan wannan abun da aka samu. So a yau ne wato ƙungiya, ko kuma in ce bankin Zenith Bank, sun sayi material na makaranta ma wato student, ko kuma an sai ma wato jihar Kano, wanda za a ba ma wato student na wato education board kenan na jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, ku sani duk inda aka ce maka an taɓa harkar ilimi, to kun san cewa ba abun wasa ba ne. Saboda haka muna godiya, kuma jama'an Kano suna godiya da ƙoƙarin da Zenith Bank suka yi, wanda suka siya wa ɗalibai material, ko kuma ce items na makaranta, da is littattafai kenan na wato makaranta za a dinga amfani da shi ana koya ma yara karatu a makarantu. Kun ga in kuka lura nan, Zenith Bank sun nuna muku cewa suna tare da jama'ar Kano. Kuma bayan haka, duk abin da ake yi suna tare da gwamnati. A wannan gefen kuka lura, an rage ma gwamnati wani aiki a wani gefen, tun da dama ana sa ran da kawo material, kayan irin takardun makaranta. Gashi yanzu sun kawo ma makarantan. Ka gani a nan an rage ma wato gwamnati aiki a gefen. So mun gode ma Allah, Allah ya ba su sa'a, Allah kuma ya ba da lada. Zenith Bank, kun yi ƙoƙari sosai. Abba Kabiru Yusuf ina jinjina muku.